Zan fara da godiya, jan hankalin masarautun nan, al'umman masarautun nan guda guda biyar baki ɗayansu, cewa hankalinsu wajibi ne ya koma kan menene tushen da ya jawo mana wannan fitina. Na taɓa yin wannan magana, ina zato ba ma sau ɗaya ba. Na yi ta na sake, na yi ta na sake, na ce yanzu abin da zai ba duniya sha'awa shine duk mutumin mafi yawa, don gaskiya ba za a ce duka ba, mafi yawa ko kuma mutane da yawa a masarautar Gaya, masarautar Rano, masarautar Bichi da masarautar Ƙaraye, har da mu da muke cikin birni da kewaye. Da yawa mutane yanzu wannan soke masarautun nan da sauke sarakunan nan, sai su ga laifin ita wannan gwamnati da shi shugaban gwamnati. Ƙalla za ka samu mai hankalin da zai tuna ba wanda ijawa wannan masifa ta yayyagewar Kano, ta rarraba zukatan al'umma, ta rarraba dukkan lamura, kamar wanda shi ne ya haddasa wannan rarraba masarautun nan shi ne Ganduje. Na faɗi wannan na sake faɗa. Ƙalla mai hankali zai gane duk bala'in nan fa da Ganduje bai yi kaza ba da kaza bai faru. Kuma ni sai da na faɗa masarautun nan. Lokacin da aka nantsar da Abba Kabiru, cikin jawabi na nasihohi da nake yi, sai da na faɗa wa masarautun nan. An kawo muku abin da zai kawo muku nadama ta har abada. Na ce musu saboda waɗannan masarautu dole a rushe su. Sakamakon rusarsu kuma zai haɗa ku gaba da 'yan uwanku da kuke zaune lafiya da su shekara dubbai. Ba abin da ya taɓa haɗa mutumin Rano da mutumin birnin Kano. Asalin ɗan Rano bai da wata matsala da mutumin Kano, bai da mutumin Gaya bai da wata matsala da mutumin birnin Kano, mutumin Bichi bai da wata matsala da mutumin birnin Kano, haka mutumin Ƙaraye na asali, banda tsiraru waɗanda suke shan jinin al'umma, suke ingiza al'umma in an yi masarautu ko an yi jiha, su ne za su suna buƙatar su fita daga wurin da ba su da iko su ci su sha yadda suke so. Suna so a keɓe su, a kai su inda su suke da wuƙa, su suke da nama. Dai rigimar neman jiha a haka take ƙarewa. Masu buƙatar a ware su ne su ci su sha su su kaɗai yadda suke so, saboda inda kunzumin inda suke ba su da ikon su yi haka. To haka nan maganar masarautun nan. Amma asalin al'umma wacce take ba abin da ya shafe ta, take rayuwarta, ita take fafutukar yadda za ta ci, take fafutukar yadda za ta sha, take fafutukar yadda za ta yi wa kanta sutura, take fafutukar yadda za ta yi gida ko ta yi wa gidan faci in ya lalace, ba ruwanta da wannan aikin banzan da ake. To su waɗannan al'ummun su aka haɗa bala'i, saboda da aka yi masarautun an ruɗe su cewa ci gaba ne. Amma da Allah daga ran da aka yi masarautar Rano zuwa yau, masarautar Bichi zuwa yau, Ƙaraye zuwa yau, Gaya zuwa yau, meye ya canja? Shi ɗan Gaya ko ɗan Rano ko ɗan Bichi ko ɗan Ƙaraye tambayi kansa, daga ran da aka ce an yi an ce an mana masarauta, me ya canja a rayuwata? In ba na ci sau uku, na dawo ina ci sau uku. A gona ta na dawo ina wahalar samun taki, yanzu an dawo ana ban taki. An ɗauki ɗawainiyar karatun 'ya'yana ko na firamare ne, ba ma secondary school ba, balantana magana jami'a. Kwatocin da suke unguwarmu, kwalbatoci an zo an gyara. Duk abubuwan za ka lissafa, kaza ya sauya, kaza ya sauya, kaza ya sauya, ba abin da ya sauya. Abin da ya sauya, su waɗanda aka ba su man, aka ba su kokara, aka ce sarakunan su ne kawai nasu ya sauya. Amma kana rigima. To shi ne daman na faɗa na ce ƙalla za ka samu mai hankalin da zai ce da fa Ganduje bai kawo wannan bala'i ba da al'umma a zaune take. To Allah ya saka da alheri. Wane ne da Allah ya taɓa samun wani mutum, ko Anas ko wane ne, ko Alhaji Anas, yake sharhi akan Ganduje cewa ya raba ɗa da ubansa, sai da ya shiga cikin gidan malamai ya rarraba tsakaninsu, ya shiga tsakanin 'yan kasuwa ya raina ya rarraba tsakaninsu, malamai suna zaune lafiya sai da ya kutso abin da ya rarraba tsakaninsu, babu inda bai shiga ya yi rarraba ba.
Shine akwai shaida da nake so ita ma a sa, ita ce za a cika wannan magana da ita, al'umma ta ji abin da duniya take faɗa. Ba dan Ganduje ba da duk wannan bala'in ba ma cikinsa.
Tsohon gwamna Dr. Umar Ganduje ya kunna wuta ta wannan tashi hankali da ya rushe masarauta, ya kasafta masarautar Kano gida biyar, da Kano da Bichi da Karaye da Rano da sauran wurare. Shi ya fara kunna wannan wutar. Da bai kunna ba, da wannan labarin ba haka ke. Da ya cire Sunusi, wato baki a ya cire shi ya kau da shi, da wannan rigima ba ta faru ba.
Mun ciro muku wannan bayani ne daga cikin jawabin Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure mai taken "Allura ta tono garmar shanu", wanda ya gabatar a ranar 4 ga watan 7 shekara ta 2024. Domin samun cikakken wannan jawabi, kuna iya bincikar mu a manhajar Telegram ko YouTube a farfajiyarmu mai suna Warurism a Northern Creed. A huta lafiya.